Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da Chelsea suna sha'awar siyan ɗan wasan gefe na Real Madrid Vinicius Junior kan Euro miliyan 200. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na neman maye gurbin Kylian Mbappe a kaka, yayin da Liverpool ita ma take neman wanda zai maye mata gurbin Mohamed Salah idan ya tashi a wannan kakar, bayan kashe sama da Euro biliyan 1 wajen siyan 'yan wasa a kaka 3 da ta gabata. Ita ma Chelsea ana alakanta su da ɗan wasan na Real Madrid. Sai dai kuma rahoton ya ce Real Madrid ba ta da niyyar barin ɗan wasa Vinicius Junior, kuma tana son ɗan wasan ya tsawaita kwantiraginsa a yanzu, duba da cewa ana ta raɗin cewa ɗan wasan na Real Madrid zai iya tashi daga ƙungiyar, duba da irin abin da ake yi masa a La Liga na wariyar launin fata. To anan ma ƙungiyar ta Real Madrid na neman wanda zai maye gurbin ɗan wasa Carvajal da Lucas Vazquez, 'yan wasan biyu wanda ake alakanta su da neman ɗan wasa Couto na Manchester City. Couto mai shekara 21 ya kafa kansa a matsayin ɗaya daga cikin mafi kyawun 'yan wasa a gasar La Liga tun lokacin da ya koma Girona a matsayin aro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a watan Yuli shekarar 2022, inda ya ci ƙwallo ɗaya kuma ya taimaka a wasanni 24 a wannan kakar. Rahotanni daga ƙasar Sipaniya sun bayyana cewa an bai wa Real Madrid damar sayan ɗan wasan tsakiyar Manchester City Bernardo Silva a kaka. Bernardo Silva mai shekaru 29 an alakanta shi da barin Manchester City tsawon shekaru, amma ya kulle yarjejeniya na tsawon shekara ɗaya da ƙungiyar ta Manchester City domin ci gaba da zama har zuwa shekarar 2026. Sai dai wannan yarjejeniyar tana da euro miliyan 60 a kanta, kuma wakilinsa Jorge Mendes ya ba da rahoton cewa ya bai wa Real Madrid damar yin cinikin ɗan wasan a kaka. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana zawarcin ɗan wasa Bernardo Silva, duk da cewa yanayin kuɗinsu na iya kawo cikas ga duk wani fata na cinikin ɗan wasan, yayin da aka danganta PSG da ɗan wasan na Portugal. Sky Germany ta ce ɗan wasan Manchester United Jadon Sancho yana son ya ci gaba da zama a tsohon ƙungiyarsa ta Borussia Dortmund, amma hakan na iya kawo tsaiko. Jadon Sancho mai shekaru 24 ya koma Old Trafford ne daga Borussia Dortmund kan euro miliyan 85 a shekarar 2021, amma ya dinga samun saɓani da kocin ƙungiyar Erik ten Hag, inda aka mayar da shi aro kulab ɗinsa na Jamus, tsohon kulab ɗinsa na Jamus a kakar wasa ta bana, inda ya ci ƙwallo ɗaya ya taimaka a wasanni tara na Bundesliga. Dan wasan na Ingila yana son komawa Dortmund, amma Manchester United ɗin ta ƙayyade kuɗin da zai kai euro miliyan 40, wanda ya zarce kuɗin da Dortmund ke son biya.